Babu abin da yake da wahala a Najeriya kamar yabon gwamnati, ko da ta yi alkhairi. Babu abin da yake da wahala a ce ga gwamnati ta yi gaskiya, ka fito ka ce wannan abin gaskiya ne. Kana fara faɗa, kai ɗin ma yanzu ka zama mutumin banza. Kana fara faɗa, wallahi shine ai matsalar. Kana fara faɗan abin da gwamnati ta yi. Daga cikin 'yan content creation ɗin da na baku labari, akwai wanda suka yanke wani bayani da na yi wancan sati 2 ko 3 akan batun tax ɗin. Da suka yanka, sai suka yanki iya daidai wuraren da nake bayani, suka ce ai gashi nan turo na akai. Wallahi biya na wai akai, wai biya na akai nake bayani akan harajin. Saboda me? Saboda kawai na faɗi gaskiya akan gwamnati, ga abin da ta yi, kada kai mata ƙarya. Abin da ba a yi ba bai kamata ka ƙirƙiro ka faɗa ba. Kuma abin da ya sa ƙarya kuma idan ka faɗe ta akan gwamnati, ita kuma daɗin karɓuwa ne da ita. In kana so abu ya tafi, mutane su karɓa, kawai ka yi wa gwamnatin nan ƙarya, dama halinta ne za ta aikata. Shi yasa ba a so ka saba da yin ƙarya, ake so kuma ka saba da gaskiya. Gwamnatin Najeriya ta saba yaudara 'yan ƙasa, don haka duk abin da ta zo da shi 'yan Najeriya ba sa yadda. Ba amintacciya ba ce, babu wannan trust ɗin tsakanin gwamnati da wanda suke jagorancin gwamnatin da kuma 'yan ƙasa. Gani suke duk abin da aka zo da shi cutar da su za a yi, ko na alkhairin ne. Ka kaddara wannan dokar a ce alkhairi ce, wallahi ba yadda za a yi ɗan Najeriya fahimci cewa wannan dokar alkhairi ce. Kuma ni ma ban fahimce ta a matsayin alkhairi ba. Dan na baya da aka karɓa, wai Malam Bahaushe ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da aka karɓa harajin baya da ake karɓa miliyoyi, biliyoyi, tiriliyoyi, me aka aikata da shi? Kun gani a ƙasa? To shine kuma yanzu za a ce za a sake ƙarawa kuma wanda ba sa bayarwa. Yanzu nan in ba ma'aikaci ba, banda ma'aikaci, wane ne yake biyan tax? Waye ya san yana da tax clearance, yana biyan abin da ya kamata na haraji a kansa? Ba wanda yake biya. Saboda me? Saboda ita ma gwamnatin bata maka abin da ya kamata ba. To ko da an ce wannan abin alkhairi ne, ai sai ka duba na baya, na da da aka karɓa ya aka yi da shi. Duk wanda ya ce zai baka riga, sai ka duba wacce ya sa, ko idan ta yi kama da wacce zai iya baka, shikenan. Amma ka ga rigar ka ta fi tasa, kuma ya ce zai baka riga, ka yadda? Su babbar matsalar rashin trust ne tsakanin 'yan ƙasa da kuma gwamnati da kuma jagororin ƙasa. Wannan shine babbar matsalar, ba a yadda. Shi yasa ko malami ne ya zo ya yi magana akan gwamnati, ko ta gaskiya ce, wallahi wannan malamin za a ce ya je bila ya karɓa. Kawai ita ce ai menene? Saboda ai gwamnatin ba ta da gaskiya, ba ta da gaskiya. In aka gane ka da cewa kai mara gaskiya ne, to duk abin da ka faɗa, ko gaskiya ne, ƙarya ne. ‘Yan uwan Annabi Yusuf, lokacin da suka zo da farko suka ce inna ibnaka saraka, suka ce ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqina. Babansu ya yadda bayar iya abin da suka sani, iya ilimin su kenan. Wal iran lati aqbalna fiha, a tambayi wanda muka taho tare da su. Suka ce wa inna, tabbas lalle mu la sadiquna, wallahi gaskiya muke yi. Ka duba matakan cikar gaskiyar abin da suka faɗa. Dan Allah, mahaifin ya yarda da su? ‘Yan Najeriya ba za su yarda ba. Kuma kar ka ɓata lokaci. Annabi Yusuf ɗin da ya yi gaskiya sau ɗaya, waɗannan matasan da suka yi mafarki, daga nan da sarki ya mafarki ya ce a aika shi, ana aika shi yana zuwa ya ce Yusufu, ya kai Annabi Yusufu, ayyuhas siddiqu, mai gaskiya, aftina fi sab'i baqaratin simani ya'kuluna sab'un ijafun wa sab'i sunbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Me yasa ya ce masa mai gaskiya? Saboda yayi ya gani. To haka sauran ƙasashe na duniya suke. Wannan model ɗin Annabi Yusuf ɗin da waɗannan abokan zamansa a cikin kurkuku ɗin, duk abin da gwamnatin su ta faɗa yadda suke yi. Saboda me? Ta faɗi gaskiya sun gani, ta kuma faɗa sun gani, ta ƙara faɗa sun gani. In ta faɗa ko ƙaryar ne, karɓa za su yi a matsayin gaskiya. Mu kuma tamu model ɗin ɗan uwan Annabi Yusuf suka ɗauka. Allah ya kawo mana sauƙi. Ina ganin ya kamata.